Kun ga har abada ba a rasa mutane masu hankali.
Lalle.
Masu kokowar binne ƙur'anin nan, ka duba mutane masu hankali suna a'a da fa ƙur'anin nan kuke ja.
Gaskiya ne.
Ƙiyayya da hassadar bala'i saboda ana gina makarantu ta ɗauke su, sun daina faɗa da mu mabiya ƙur'ani, sun koma faɗa da ƙur'ani gadan-gadan. Bari ga maka wannan ƙarar banzar da suka kai, ba dan alƙur'anin suka kai ba, da su ce da gwamna, muna roƙon gwamna, duk waɗanda suke da awa ƙur'anin nan a jihar ka ya kamata a kakkashe su. Me yasa ba su haka ba? Ba da mu suke ba, da alƙur'anin, wurin da ake karanta alƙur'anin suka ce a rufe.
Daga ba ma a rushe.
Kun ji cewa sun ce a rufe gidajen da muke kwana? Munafukan Allah, da alƙur'anin direct ba indirect suke faɗa ba.
Gaskiya.
Ai da ku ce to an gama da rufe gurin karatun, ranka ya daɗe, a jihar ka duk inda aka san gidan wanda yake malamin Qur'ani ne ya da shi, a rufe gidan. A'a, su gwada mana in dai da mu suke ƙarya ba ƙarya suke ba, abin da ya kamata su ba gwamna shawara kenan. A rufe gidajen bayan an rufe makaranta, an ce da Allah ba za a yi littafin naka a doron ƙasa ba, to mu ma a zo a rufe gidajen mu, ba za mu rayu a doron ƙasa Allah ba. Ku gode wa Allah da ya ba ku ‘yan boko waɗanda suke mulkin ku.
Wannan gaskiya.
Da Allah ya ba ku ‘yan haddasana, da kun ga bala'in da za a haddasa mu.
Da hannu haddasa ya.
Musamman irin waɗannan ɗin nan.
Ibnu Goro.
Yanzu da Allah in banda zaune gari banza, akwai wanda zai kai ƙara alƙur'ani ya ce a hana?
Kaɗai zai kai wanda.
Zaune gari banza wanda ba irin ku ba ku da amfani a Najeriya. Duk duniya ma a ustazu ba su da amfani. Wai ƙasashen nan na musulmi kun ji ana irin wannan rashin hankali? A ce alƙur'ani za ku kai, duk ɓannar da ake ba ku kai wa gwamna ba cewa kuna koke ya daka, wai hada yanke hukunci, kai ba alƙali ba, kai ba kowa ba. Wai mataki na gaba a rushe makarantunsu a hana. Allah zai rusa ka kace kace sai ka wulaƙanta wallahi. Kai awa kai menene? Allah na magana, ka je ka ce wai za ka naɗa magana Allah a doron ƙasa. Baka ga yadda Fir'auna ya ce zai naɗa masu wa'azin da wa'azin gaba ɗaya da Allah ya naɗe shi, ya sa ɗan iska a cikin bala'i, har yanzu kuma yana cikin bala'i.
Tun yaushe.
Ƙwarai kuwa.
To kai ka kai Fir'auna? Shi fa da yana da mulkin ma cewa zai abi ma kakkashe mu. To Fir'auna da mulkin ma sai da Allah ya naɗa mugu. Balle kai alfarma kake nema.
Wani kake so ya maka?
Kai ba kowa ba, ba kowan komai ba. Wallahi wannan abun malam bai kamata musulmi yayi wannan abun ba, bai kamata mai hankali yayi wannan abun ba, bai kamata wanda ya samu tarbiyya yayi wannan abun ba, bai kamata wanda yake ƙauna Annabi Muhammad yayi wannan abun ba.
Tabbas. Ƙwarai.
Wai ni da Annabi na raye, yadda suka kai ƙarar Qur'ani, kana jin ba za su kai ƙarar shi ba? Da kai ƙarar Qur'ani a naɗe, da kai ƙarar Annabi Muhammad yana raye, duk ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Duk ɗaya ne.
Tabbas.
In wancan ɗan aljanna ne, to kai ma ɗan aljanna ne. In ɗan wani gidan ne, kai ma ɗan wani gidan ne.
Gaskiya ne.
Wa tilka, waɗancan adun adawa ne, jahadu. Dan Allah masu jayayya da alƙur'ani. Yawa, ka gano wannan na dosa.
Ƙwarai kuwa.
Masu jayayya da alƙur'ani wakilan Annabi Muhammad ne ko wakilan adawa?
Idan ana
A'a.
Gaskiya.
Su ba wannan maguzawan adawa jahadu bi ayati rabbihim. Yau kuma waɗansu amanna bin rasuli su ma jahadu bi ayati rabbihim.
Ai kuma kaga na badali.
An yi badali fa. Akwai wanda suke wakiltar maguzanan na da, amma ba su gane ba bi gairi ilmin.
Ba su gane
Wa minan nasu man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munirin thaniya
Ibihi. Ƙwarai fiye.
li yudilla an An sabilillah.
Sabilillah.
Wallahi wani abin da suke wallahi jahilci ne.
Tabbas.
Babu yadda hankali da ilimi Allah ya saukar wa Annabi Muhammad alƙur'ani, ya ce musulmi su tsaya su aikata abin da alƙur'ani ya faɗa, kuma ka tafi wajen gwamnoni ka ce ku hana abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi. A lokacin babu hankali ba cikin
Ba hankali.
Ba hankali. Ƙwarai kuwa.
Babu hankali.
Ƙwarai kuwa.
Ka san shi farin gemu da tsufa bai sa mutum yi hankali sai yana aikata alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Yan ilmantu.
Wata ƙara ma sai ka ga da mai farin gemu kuma Allah ramma.
Astaghfirullah. Ya samu.
Lidamsil basira.
Ƙwarai kuwa.
Dalla Adawa da suka yi jayayya da mahalicinsu, wa'asau, suka yi wa Allahn tawaye, suka yi wa rusulahu, jakadan da ya aiko tawaye. Dan Allah san annabin yasa suka yi haka? To kai da kai wa Alƙur'ani tawaye kana jayayya, kullun kawayi gari kai ka ce ba sauran ɓanna a Najeriya sai Alƙur'ani.
Wallahi wallahi takaici.
Yanzu dan Allah da kuna da hankali, ai da ya kamata ku yi zuga ku samu gwamnan Katsina ku ce kashe-kashen nan da ake a wajen Faskari da wajen Kankara Da Malumfashi da wajen Jibiya da Ɗan Musa, in ma dai ɗan Idi ne, duk su gaya wa gwamna.
Malumfashi. Gaskiya, sai abin ya isa.
Abin da ya kamata.
Dan Allah sun yi haka? Yau shine a matsayinku da muke tausayinku na masu hankali, ba ku kai wannan ƙarar ba sai ku ɗauki ƙarar Alƙur'anin da Allah ya halice ku ya aiko annabi Muhammad da shi, ku je ku ce da gwamna a hana.
A can yaran suke aiki yasa ba su san abin.
Yanzu wannan kidnapper ɗin bai kamata a ce kun taɓa zuwa kun yi wa gwamna ƙara ba?
Ya kamata.
Gidajen luwaɗi, gidajen fasadi, 'yan secret society, gidajen karuwai, ba abin da ya dame ku, gara su su baje koli a doron ƙasa a naɗe Alƙur'ani. Gara su su baje koli a Katsina, amma gwamna ya taimaka muku a naɗe Ƙur'ani, a batta bar makaruwai, a batta bar ma 'yan daudu, a batta tabar ma kidnappers, a batta bar ma 'yan kwacen waya, a batta bar mar munafukai suna shan giya, suna shan wiwi, suna caca, tabarma suna shimfiɗa, ku miƙa wa gwamna buƙata a naɗa tabarma Alƙur'ani. Ai dama ba shawara suka je ba, sun je ne akan a kama mabiya Ƙur'ani a wulaƙanta su, mataki na gaba a rurrushe makarantunsu.
Shi ne burinsu.
Ba a rushe gidajen ɓanna a Katsina ba sai gurin da aka gina aka ce Allah ya ce. Kai, idan ku dabbobi ne, gwamnan Katsina ba dabba ba. Idan ku dabbobi ne, gwamnan Katsina ba dabba ba ne. Yau gwamnan Katsina ya ce to, ko sakataren gwamnati ya miƙa wa gwamnan Katsina, sakataren gwamnati musulmi bai da abin da ya kai Alƙur'ani, gwamna bai da abin da ya kai Alƙur'ani, 'yan majalisar Katsina ba su da abin da ya kai Alƙur'ani, sai su ce to ga wata zuga ta zo, sun ce mai faɗa da Allah mu naɗa Ƙur'ani a Katsina ka a karanta Alƙur'ani. In kuna fama da ciwon taɓi, gwamna mai hankali ne, ya san Ƙur'ani na waye, ya san Alƙur'ani waye zo da shi, waye wakilin Allah, Annabi Muhammadu ne. Yau gwamna sai sa hannu ya ce a naɗa littafin Allah. Allah shi ya ba shi gwamna, Allah shi ya ba sakatare, Allah shi ya ba 'yan majalisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma an ce ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Daga cikin su ma masu hankalin sun yi Allah wadai da abin da suka yi daga cikin su.
Wannan gaskiya ne, mun gani. Ƙwarai.
Wato da a ce gwamnan Katsina da a ce ba musulmi ba ne sai ku ya tun da bai san darajar Qur'ani ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma ya san darajar Qur'anin, yana musulmi, a ce wai ku je dan a biya muku buƙatar ku ta ƙarya.
Ta ƙarya gaskiya.
Kuma shi Allah ya hana shi tashi buƙatar, kuma ya hana shi zaman lafiya. Wannan littafin muna rantse muku da Allah.
Na'am.
Duk wanda ya taba shi, Allah ya ce a baje shi a duniya, ya ce zai zo ya naɗe shi, ko mulki ko kuɗi ko iskanci, sai Allah ya nuna mai bai da hankali.
Da gaske.
Tabbas.
Wallahi abin nan akwai abin mamaki a cikinsa. Ni ina ganin watakila dai a Najeriya akwai ɓannar da ta fi karanta Alƙur'ani a aiki. Haka yake ko? Amma sun kai ƙarar wannan ɓannai. Illar ka taso kana addini kana jahili kenan, baka san Qur'ani ba. Duk an kare musu gudu, ta ce ya ce din ba abin da za su iya cewa in ba wannan ba. To gwamnoni ba irin ku ba ne marasa kan gado, ba irin ku ba ne marasa tunani, ba irin ku ba ne wanda ba ku san Allah da matsayin Allah ba, ba irin ku ba ne wanda ba addini ne gaban ku ba, munafici ne gaban ku. Gwamna ba irin wannan ba ne. Amma mu ba mu fada ta cewa idan akwai gwamnan da zai yi haka a wata jihar ya gwada ya gani, ga Allah ga Qur'ani.
Kuma gashi ba.
Ga Allah ga Qur'ani, ba mu muka rubuta ba, ba iyayenmu ba, kuma ba mu ke kare shi ba.
Kwata-kwata.
Mai kayan ke karewa.
Ƙwarai.
Mu ma shi yake kare mu, illa iyaka gwamna ce ku bari, mu ce mun bari, amma fa Allah mu ba mu bari ba, muna bin haƙƙin mu gurinka.
Ƙwarai kuwa.
Karatu mun bari. Wannan mutanen an kai gabar da ku tausaya musu. Ba su san me suke ba a duniya. Wallahi ba san me suke ba a duniya. Amma a yi dai mu gani.